Jaruma ce wadda ta daɗe tana sha'aninta a shafukan sada zumunta, inda ta shawarci Hadiza Gabon ɗin da ta yi aure. Har ma cikin bayanan nata take cewa mai Hadiza Gabon take nema a wajen wannan saurayi wanda Allah bai bata ba. To sai dai a gefe guda waɗansu na ganin cewa saurayin, wato Salim Goje, shi ya fara nuna yana ƙaunar Hadiza Gabon, wanda ita kuma daga nan ta fara jin tana ƙaunar shi, inda daga baya ya nuna cewa shi ba auren ta yake so ya yi ba, amma yana so su ci gaba da kasancewa a matsayin abokai, wanda kuma za su iya yin ma'amala kowace iri a kowane lokaci idan suna buƙata. To hakan ne ya sa suka fara alaƙa da juna, wanda daga bisani matarsa har ta zo ta fahimci alaƙar da ke tsakaninsa da ita Hadiza Gabon ɗin, wanda tsananin kishi ya sa ta ji ba za ta iya jurewa ba, lamarin da ya sa har ta fitar da waɗannan abubuwa a shafukan sada zumunta. To sai dai a gefe guda ɗan suna ganin wannan mataki da ta ɗauka sam bai dace ba, domin kuwa a halin yanzu mijin nata ya sake ta saki uku, yayin da kuma yake can yana al'amuran shi, ita kuma ta koma gida abin yana damunta. Yanzu haka dai mutane na ganin cewa anya ba zai maye gurbin matar tasa da ita Hadiza Gabon ɗin ba. To sai dai a gefe guda waɗansu na ganin yin hakan kamar ya saɓa kuma ba daidai ba ne ba. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna ganin yana da kyau ya auri Hadiza Gabon ɗin, ko kuma duka ya jingine maganar ƙara aure ma daga tarihin rayuwarsa? Menene ra'ayinku?